Ɗaruruwan gidaje sun rushe a arewa maso gabashin Najeriya sanadiyyar wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afku. A Najeriya dai, jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan ne suka fuskanci ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da suka haddasa ambaliya da ta lalata ɗaruruwan gidaje a Potiskum da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda hukumomin yankin suka shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa a daren ranar Juma'a zuwa wayewar garin ranar Asabar. Masu sauraro, tashar Taskar Ji da Kunna take kawo muku wannan labari. Idan yau ne shiga ku na farko, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙaraura domin samun wasu labaran akan kari. Hukumar bayar da agaji ta gaggawa ta jihar Yobe garin yake ya bayyana cewa gidaje 200 ne suka rushe a wannan mummunar ambaliyar ruwa da aka yi. A cewar wani jami'in hukumar, ba a samu asarar rai ko guda ɗaya ba, waɗanda suka samu raunuka ba a ɗan tsakanin nan ba. Duk da cewa gidaje da dama ne suka rushe, amma wani jami'in yankin mai suna Dauda Magaji ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa gidaje kusan 500 ne suka lalace a wannan yanki. Lamarin dai ya ƙara ta'azzara saboda yadda aka fuskanci toshewar wasu magudanan ruwa a yankunan. Najeriya dai na fuskantar matsalar ambaliya a lokutan damina wanda ke gudana daga watan Yuni zuwa Nuwamba. A tsakiyar watan Yunin, ɗaruruwan mutane ne suke mutuwa sakamakon munanan ambaliyar ruwa da suke faruwa, musamman ma a Mokwa da ke yammacin ƙasar nan wanda take a jihar Neja. An dai idan dai ba mu manta ba, wannan mummunar ambaliya ta ci garin Borno a baya-baya shekarar da ta wuce. Nan kuma a wannan shekarar mummunar ambaliyan ta ci wani gari da ake cewa Mokwa wanda yake a yankin jihar Neja, inda wajen mutum 700 suka rasa rayukansu. To masu sauraro, sai dai a dinga kiyayewa domin irin wannan duk abin da kuka ji an ce muku zai iya faruwa, duk da bai faru ba, sai a kiyaye ko da ba zai faru ba. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi, wassalamu alaikum wa rahmatullah.